Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke kawo muku wannan shiri na Bakan Gizo, shirin da kan ilmantar da mu, ya faɗakantar, kana ya nishaɗantar. Muna fata an samu wuri an zauna domin ganin wannan shiri na Bakan Gizo a yau. Sunana Abubakar Umar, wanda zai jagoranci wannan shiri a halin yanzu. To, kamar yadda aka san, wannan shiri shiri ne da ke kawo wato tarihi da al'adu irin na arewacin wannan ƙasa Najeriya. A don haka a yau shirin namu zai ɗauko wato sahu, zai kawo muku wasu muhimman abubuwa da suka shafi kayan tarihi waɗanda muka gaje su iyaye da kakanni, wato a faɗin jihohin, ko kuma in ce a faɗin jihohin Arewa baki ɗaya. Mun sani cewa a jihohin Arewa akwai ƙasashe, ko kuma in ce garuruwa daban-daban waɗanda suke garuruwa ne na ƙasar Hausa, waɗanda yake suke da kayayyaki irin na tarihi, musamman kayayyakin da aka yi yaƙi da su a da, irin su kwalkwali, irin su silken yaƙi, irin su wato abin da ya shafi za mu iya cewa masu da makamantansu. Duka waɗannan abubuwa suna nan an tanaje su, an jibge su a gidan Arewa wadda ake kira da Arewa House a nan garin Kaduna. A don haka za mu leƙa wannan gida mu duba irin waɗannan kayayyaki na tarihi da muka gaje su iyaye da kakanni, domin 'ya'yayenmu da jikokinmu su riƙa amfana da irin waɗannan kayayyaki na tarihi, tunda wasunsu ba a san su ba. Mu ma kanmu wanda muke a yanzu ba mu san yadda aka yi amfani da irin waɗannan kayayyaki ba a da, domin kuwa ba mu keto lokacin da ake yaƙi a kan doki ba. A don haka wannan al'amari zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu bi wakilinmu wanda ya shiga Arewa House ɗin, mu bi shi mu ga shin menene ya samo mana akan waɗannan kayayyaki na tarihi. Ga wakilin namu.
Da farko ina muku maraba da shigowa wannan ɗaki wadda ke nuna kayayyakin tarihi na jihar Katsina. Katsina tana daga cikin wato jihohi haka wadda ke suna da daɗaɗɗen tarihi, kamar da yadda wato za mu gani. Kamar yadda muke gani, wannan hoto yana nuna tsohon birnin Daura ne, wadda ita ce wato kusan asalin daga gare ta ne wato aka sami Daura haka. Kamar yadda kuma za mu ji daga wannan wato labari, kamar yadda ake ayyanawa a cewa akwai wata rijiya wadda ake kira rijiyar Kusugu wadda take Daura, wadda kamar yadda labari yake ba da labari, an ce akwai Bayajidda. Lokacin da Bayajidda ya zo, ya shigo garin cikin dare, kuma a ranar da ba a ɗiban ruwa a wannan rijiya ɗin. Bisa al'adan wato abin nan Daura, ba a ɗiba, akwai ranakun da yake ba a ɗiban ruwa a cikin wannan rijiya ɗin. To da ya zo yana buƙatar ruwan da zai sha, da zai shayar da dokinsa da makamantansu, ya buƙaci a ba shi ruwa, babu ruwa gidan da ya sauka, gidan wata tsohuwa. To ta mai bayanin al'adan wannan gari ɗin, amma duk da haka tunda yana da buƙatuwar ruwan da sauransu, ya ce shi a ba shi guga da sauransu. Ta ba shi guga, ya je wannan rijiya, ya sa guga a cikin rijiya, sai ya ji an riƙe. Ya ja, ya ja, ya ji an riƙe haka, sai ya fisgo. Shi maciji ne. Wannan macijin yana hana mutane ɗiban ruwa a cikin wannan rijiya ɗin. Ya fito da shi, a taƙaice ya filla kansa. To da gari ya waye, mutane suka ga ƙaton maciji amma babu kai. To dama sarauniyar garin ta yi alkawarin cewa duk wanda ya kashe wannan maciji ɗin za ta raba garinta biyu ta ba shi rabi da sauransu haka. Saboda haka sai aka shiga binciken Wane ne yake da kan maciji din? Mutane suka yi ta kawo kawunan macizai da sauransu haka. Sai a ƙarshe wannan tsohon take cewa to ai ko ita, wato akwai wani bako da ya sauka gidanta, kuma da ya sauka ya buƙaci ta bashi ruwa, bai samu ba, ya ɗauki guga da sauransu, tana jin kila shi ne ya kashe wannan maciji haka. Saboda haka sai aka nemo shi, da ƙarshe ne ya fito da wannan kan maciji din. Sarauniya ta ce za ta raba gari ta bashi rabi, ya ce a shi dai yana buƙatar ta aure shi. Bayan sun yi aure suka samu 'ya'ya da makamantansu. A taƙaice ne, wato ita wannan tsohon birni din, wato a nan ne wato ita wannan tsohuwa ta zauna, kuma a nan ne sarauniya wato na Daura ta zauna da makamantansu. Ma'ana shine asalin wato birnin Daura. Sai kuma wancan hoton wato Durbi ta Kusheyi ne. Shi kuma hoton asalin birnin Katsina kenan, wanda daga gare shi ne Katsina ta bunƙasa, ta yaɗu da makamantansu da haka. Wayannan kuma hotuna da muke gani, abubuwa da muke gani a nan wurin, wato abubuwa ne daban-daban haka wadda mutanen Katsina suke amfani da shi. Na wadda mutanen Katsina suke amfani da shi wurin gudanar da sana'o'i wato daban-daban. Domin ƙasar Katsina a gaskiya wato ƙasa ce wadda take shahararriya musamman wato dangane da abubuwan da suka shafi sana'o'i, ƙira, saƙa, sassaƙa, jima, kamar yadda dai za mu ga kaɗan daga cikin abubuwan da suke wato sana'antawa. Wato wannan matattabi ne wanda idan aka yi abin da tukunya haka, wato bayan an shimfiɗa laka ɗin da ake abin nan, sai kuma a bi a dalaye shi haka da sauransu, yadda zai wato yadda zai lebul haka da sauransu. To wannan kuma abin da muke gani shine dutsen niƙa. Kamar yadda muka sani, kafin zuwan Turawa su kawo inji wadda ake niƙa, a da can ƙasar Hausa suna da abubuwan da suke niƙa gero ko dawa da makamantansu haka. Akan hau kan dutse ne, kamar yadda muke gani, wannan dutse ne. Akan sami dutse wato a gyara shi, a mai da shi haka kamar yadda muke gani. Idan za a niƙa dawa ko wani abin haka, sai a hau a ɗora a zuba abin da ake so a niƙa a kai haka, sai a rinka gurza shi haka, ana rinka gurza shi haka. Sannan akan sa wani abu haka wadda kamar faifai da makamantansu inda zai rinka zuba. Bayan an gama shikenan kuma sai a tankaɗe, a samu gari mai lauƙi wato wadda za a yi tuwo da makamantansu dai haka. To wannan kuma kamar yadda muke gani, wato abin nan ne wanda ake zuba alƙalami, alƙalami wanda ake rubutu. Ƙasar Katsina tana da tarihi na tun kafin zuwan Bature, shekaru aru-aru haka, wato suna da tsari wato na ilimi, ilimin addini. Ana ganin cewa ilimin addini ya shigo ƙasar Hausa a ƙarni na 10, wasu na ganin ma ƙarni na 9 haka, a sakamakon karauka ko kuma cuɗanya wato da ƙasashen Larabawa kamar Morocco, Tunisia, Libya da makamantansu. Akwai alaƙa na kud da kud sosai, musamman alaƙa wadda ta shafi kasuwanci da wayannan ƙasashe ɗin. To saboda haka, a sakamakon haka akwai hulɗa da mutanen ƙasar Kano, Katsina da sauran ƙasashen Hausa da wayannan. A sakamakon haka ne musulunci Wato shigo ƙasar Hausa. Sannan kamar yadda muka sani dai, Musulunci kullum yana ƙarfafa karatu da rubutu da makamantansu haka. Akwai tsari haka na karantaswa, tsari mai gwaɓi haka, wanda yake mutum zai fara wato tun daga karatun allo. Idan ya sauke, akwai matakai dai daban-daban haka wanda yake har mutum zai kai ya sauke. Daga nan kuma shikenan sai mutum ya shiga neman ilimi, neman ilimi yadda zai fahimci addininsa, zai karanci ababe wato da daman gaske. Shi ma yana da wani tsari haka, tsari mai kyau wanda yake ana bi ne daki-daki haka. Akwai littafin da mutum zai fara sawa, in ya gama wannan zai shiga wani, haka dai haka dai a hankali da ƙananan, wato akan fara ne da ƙananan wato littattafai haka, a haka a haka har kuma wato a ƙure. Daga nan shikenan mutum ya zama wato cikakken malami. Akwai littattafai, akwai kuma kayayyakin rubutu kamar allo da makamantansu. Daga cikin kayayyakin rubutun shine kamar yadda na bayani, wato akwai alƙalami. Zan nuna muku abin nan ɗin, amma dai wannan shine kamar inda ake zuba alƙaluma ɗin haka saboda kar su lalace.
To madalla, tare da fatan masu kallonmu sun amfana da waɗannan kayayyaki na tarihi da wakilinmu ya ɗauke mu ya kai mu muka gansu a cikin wannan gida na Arewa House. Wato waɗannan kayayyakin tarihi suna da ɗimbin yawa, a don haka za mu ci gaba da kawo muku su ɗaya bayan ɗaya domin ku amfana, 'ya'yanmu su amfana, wato tare da jikokinmu baki ɗaya. A don haka ba nan hirar ta tsaya ba, za mu ci gaba da kawo muku waɗannan kayayyaki na tarihi da yardan Allah.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.